Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim.
Abu na zaune da duma a ƙofar gidansa kamar yadda ya saba. Zama duk daren duniya idan bai yi zaman karatu ba to akwai wani abu da ya hana shi. Yanzu ma hannun shi na riƙe da Alkur'ani mai girma yana karantu a nutse. Khalid tun kafin su karasa ya ji gabansa na faɗuwa, daurewa kawai yayi har suka karasa kusa da shi suna yi masa sallama. Abu ya dago kansa yana kallon su, da yake babu haske sosai a gurin yasa bai fahimci ko su waye ba. Ya nuna musu kusa da shi alamun su zauna, duk suka cire takalman su suka zauna suna sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Take suka ji wani irin mutuwar jiki, sun koyar da kansa suka yi domin yau ya shik din yayi musu kwarjini sosai. Abu sai da ya kammala surar da yake kai sannan ya rufe Alkur'ani ya ajiye kusa da shi, ya juyo da hankalinsa kansa yana mika masa hannu alamun su yi musabaha. Abubakar ya fara mika mashi, sai Mafsan, Khalid ne a ƙarshe. Yaran murya ya ce, "Samari, kun zo ɗaukar darasi ne?" Abubakar ya ce, "I, haka ne ya shik, mun zo ɗaukar darasi da kuma wata buƙata tamu a wurinka." Abba sai yanzu ya fahimci ko su wane ne a gaban shi, ya gane Abubakar sosai tunda akwai alakar arziki tsakaninsa da mahaifinsa. Shiru suka yi kansa a sunkuye, shi ma Abba kallonsa yake yi cikin nazari. Minti 5 tsakanin Khalid ya dago kansa suka haɗa ido da Abba ya ce, "Ya she, kamar yadda ka sani na san ka tsawon shekaru 5 muka yi wa junan mu farin sani a ido. Yau ina so in sanar maka da cikakken sunana shine Khalid Tijjani dan canji. A yanzu nake da shekaru 28 a duniya. Na ga yarinyar ka Hanifa, na ji ina sha'awar aurenta. Wannan shine buƙatar da muka zo da ita." Abu ya jima yana mamakin maganar da ta fito daga bakin Khalid. Din tsawon mintuna 10 babu wanda ya ce komai a cikin su. Abu ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Khalid din cikin natsuwa ya ce, "Masha Allah Khalid. Ko da baka yi min bayanin kai wane ne ba, dama tuntun na san kai dan waye a cikin unguwar nan, sai dai abin da zan faɗa maka a nan shine Hanifa tuntuna na yi mata miji, ka yi haƙuri, ka ji ko? Allah ya baka mace mai daraja irin ta ko wacce ta fi ta." Khalid ya ji kamar ya watsa masa ruwan zafi a jikinsa jin abin da ya faɗa ya yi wa yarinyar shi miji. Waye wannan mai gangancin? Lalle abin da ba zai taɓa amincewa da shi ba kenan. Yana gani Hanifa tashi ce shi kaɗai. Abu ya kalla muryar shi babu sauƙi ya ce, "Sheik, daga 1000 zuwa miliyan zan iya baka kuɗin auren yarinyar ka, saboda haka ka maida alƙawarin auren Hanifa kaina domin ni na fi cancanta da in aure ta." Wannan magana ta yi mungun bata wa Abu wato yana nufin kuɗi zai sa ya siyar masa da Hanifa. Lalle yau ya ƙara tabbatar da cewa yaron bashi da nutsuwa. Kamar yadda Khalid ɗin yayi magana babu wasa a maganar shi, ce, "Magana ta farko da ƙarshe a tsakanina da ku ita ce kar ku ƙara zuwar min da wannan maganar kai." Ya faɗa yana nuna Khalid, ta ci gaba da cewa, "Na riga na yi wa Hanifa miji tun tana zanin goyo, saboda haka babu wanda ya sani janye wannan ƙudurin nawa sai ubangijin da ya halicce ni. Kuɗi ko mulki ko sarauta ba sai isa saka na janye wannan maganar ba, saboda haka ku tashi ku bani guri, na gama magana." Mafsan ya zaburo har ya ɗaga hannu zai nuna Shak domin ya yi masa rashin mutunci. Khalid ɗin ya buge hannunsa. Mafsan sai kiɗa kansa yake yana wani irin huci. Khalid ya ji maganganun Abu kamar ana tsiyaya masa dalma a jikinsa, sai zufa yake yi, murya a harhaɗe ya ce, "Yanzu ina son ganin yarinyar taka, yaya za a yi?" Abu ya bi shi da kallo na rashin fahimta ya ce, "Malam Khalidu, baka ji abin da na ce maka ba ne?" Gida kai yayi ya ce, "Na ji Abu." Ya miƙe a natse ya ɗauki Alƙur'anin sai ya ce, "Ni zan shiga gida, ku tashi lafiya." Babu wanda ya ce masa komai. Abu ya shiga gida yana mungun mamakin abin. Khalid, Abubakar, Mafsan shiru suka yi suna sun rasa ta cewa. Mafsan ya miƙe yana zura takalmin sai yake faɗin, "Wallahi da ka bar ni da wannan mutumin sai na masa masa baki har sai yayi jini. Mu zai faɗa a wannan maganar? Dama tun farko sai da na faɗa muku mungun ɗan akuya ne shi, ba yarda zai yi ba. Arziki da abin shi yana gudu, aikin banza kai. Kai kuma Khalid, duk ga mata nan a duniya ka rasa za ka makale ma sai yar shi, dole ya wulaƙanta ka." Bakar ya ce, "Gai, ka rabu da Hanifa dan Allah, ba fa ita kaɗai ce mace mai kyau ba. Duk ga mata nan burjik, za ka zo nan ana maka wulakanci da kuɗinka da komai." Mafsan ya ce, "Ni ma abin da na gani kenan." Khalid jinsa kawai yake idan suna cewa ya rabu da Hanifa ji yake ran shi na ɓaci, shi fa bai ga dalilin da zai sa ya rabu da ita ba. Idan bai aure ta ya kawar da sha'awar da take damunsa ba, yana jin a rayuwar duniya komai nashi zai iya tsayawa. Cikin jin haushi da takaici Khalid ɗin ya ce, "Abubakar, ka daina min wannan maganar. Shek da yarinyarsa ba su isa sa ni cikin masifa ba, kuma ka ce in rabu da su ban ɗauki fansa ba. Ni fa yanzu babu wanda nake jin haushi irin ka, domin kai ne duk ka zama silar faruwar komai. Inda baka turo min pictures ɗin yarinyar ba kaga hankali na a kwance, amma saboda da kai da ita duk shedanu ne kuka turo min abin da ya tayar min da hankali ya hana ni sukuni a rayuwa. Abubakar, ka ƙara cewa na rabu da ita sai ranka ya ɓaci." Abubakar ya ce, "Ita ce shaidaniya dai, tunda ina zama na ta zo ta ce tana son ka, dole in taimaka mata akan ka. Ni kuma na ga wannan hanyar ita ce daidai." Wani irin tsaki ya ja ya kunna motar shi ba tare da ya ce wa Abubakar din komai ba, ya bar gurin cike da bakin cikin abin da ya mishi.
Abu da ɓacin rai ya shiga gida, kai tsaye ɗakin shi na fa. Amma ta yi bacci tun ƙarfe 9 jiya yi, ba zai iya haƙura da maganar bai sa ya tashe ta. Amma ta miƙe ta fita ban ɗaki ta shiga, sannan ta dawo ɗakin. Motsin Amma shine ya farkar da Hanifa, ta fara jiyo maganar su sama sama. Abu duk ya faɗa wa Amma abin da ya faru. Amma ta ce, gaskiya ni ma ban ba da goyon bayan wannan al'amarin ba. Dole idan Allah ya kai ma ƙara jan kunnen Hanifa da ta kiyaye, babu ita babu wannan yaro, domin ba tsarin aurenta ba ne. Ni san ban ma yarda cewar tsakani da Allah yake son ta ba, akwai dai manufarsa, insha Allah kuma Allah ya fi shi. Hanifa ko tunda ta ji maganar da Abu yake yi, ta miƙe ta zauna dungungun, gabanta na faɗuwa, tana mamakin jin cewa wai mashahuri ya zo gurin Abu neman aurenta. Jin abin da Abu din ya ce masa ne yasa ta ji wasu irin hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Kwanciya ta yi da gingina tana kuka sosai. Ita kam dama Abu ya yi haƙuri ya aura mata shi, domin ita ba ta son yayi Nasir. Jin zuciyarta na zafi yasa ta zura hannuwanta inda ta ɓoye fasta ɗin shi, ta ɗauko torchlight ta kunna, ta kurawa fuskar shi ido, tana jin son shi na ƙara yin ƙarfi a cikin zuciyarta. Rungon fastan ta yi tana sakin ajiyar zuciya, haka bacci ya ɗauke ta. Khalid ko duk ransa a ɓace koma gida, kai tsaye fat ɗin iyayen sai nufa. Komai na duniya yana ji yayi masa ɗaci. Bai taɓa tunanin zai shiga irin wannan yanayin ba, sai gashi lokaci guda rayuwar shi tana zo ta zama abin kallo. Kwana da yini babu abin da yake tunani sai yarinyar. Wannan wace irin masifa ce take so ta rubuto masa? Alhaji Tijjani na zaune a katafaren falon nashi yana kallon tashoshin Larabawa. Mami na gefen shi ta ci uwar kwalliya kamar ba ɗazu suka gama faɗa ba. Shi kanshi Khalid ɗin yayi mamaki, shi yasa wani lokacin baya shiga safkar sa, sai su shirya su bar shi a ciki. Ya shigo bakin sa ɗauke da sallama, yana yin yanda yake tafiya cikin rashin kuzari ya sa iyayen nasa mai da hankalinsu kansa, har ya ƙaraso ya zube kujerar da take kallon dad ɗin nasa. Alhaji Tijjani ya ce, "My son, yanzu nake zancen ka a zuciyata, domin ɗazu muka yi waya da sanato, ya ce kun yi magana da shi za ka yi wa mai girma shugaban ƙasa waƙa. Shine na ce wani irin tanadi ya yi maka kafin ka shiga studiyon? Ka san dole sai ya zube maka maƙudan kuɗi ko?" Dad ɗin nasa ya kalla yana jin sabon ɓacin rai. Kullum yana faɗa masa cewar shi fa ba don kuɗi yake waƙa ba, kai ra'ayinsa ne. Ya rasa ina dad ɗin nasa zai kai kuɗi, ba shi da magana sai ta kuɗi. Idan da kuɗi suna magana a jikinsa, to tabbas za su yi a jikinsa, domin yana da wasu irin mahaukatan kuɗi wanda shi kanshi bai san iya adadinsu ba. A yamutse ya ce, "Dad, ni fa duk ba wannan ne yanzu a gabana ba. A halin yanzu babu wata waƙa da zan iya yi idan ba burina ne ya cika ba. Kullum ina faɗa maka bana yin waƙa domin a bani kuɗi, Dad, waƙa ra'ayina ce kawai." Alhaji Tijjani ce, "To ni ba zan bari kuɗin nan su wuce ni ba. Matakar ka yi musu waƙa kamar yadda suke so, za su turo min kuɗin, ni ina so." Mami ta kalle shi da mamaki ta ce, "Sai ka bari mai waƙar yayi tukunna ko?" Dariya yana kallon Karat ɗin da yake ta yamutsa fuska cikin damuwa ce, "Dad, yanzu daga gidan su Hanifa nake, na je domin in ganta, mahaifinta ya hana ni ganin ta, yana kawo min kauli da ba'a. Dad, ka yi wani abu akai don Allah." Alhaji Tijjani ya ɓata fuskarsa tare da faɗin, "Wannan wani irin mara rabo ne, kamar ka zo neman auren yarsa ya tsaya yana shirme. Mai son da alama dai dan ƙauye ne ko, domin su ne ba su da hankali." Taɓa baki ya ce, "To waye ya sani, Dad? Ni dai abin da na sani kawai cewar shi ɗin ɗan izala ne. Gidan shi na gaba da gidansa Abubakar abokin nan nawa." Alhaji Tijjani ran shi ya ɓaci, in wai yarinyar da ɗan nashi yake so ɗiyar ɗan izala ce kuma ‘yar talaka ce, saboda duk wanda yake zaune cikin layin talaka ne, sai mutum ya fito sosai zai fara karo da manya-manyan gidaje. Amma bai ji daɗi ba da ɗan nashi ya je neman auren ‘yar talaka kawai, dan dai baya son ɓacin ran zai sa zai ƙyale shi ya aure ta, amma da ba don haka ba bai ga ta yanda za a yi ya haɗa hanya da talaka ba. Ya ce, "Mai son, ka kwantar da hankalinka, yarinya ko yar waye ni zan shige maka gaba ka aure ta. Raina ya ɓaci da jin abin da ka faɗa min yanzu cewar yarinyar ma diyar talaka ce, har za a zauna ana min surutai akan ta. Yanzu dan dare yayi, amma insha Allah gobe da kaina zan je har gidan su yarinyar. Ka zauna cikin shiri, mai son. Idan mutumin nan ya ki amincewa, ka haƙura kai ka zo gurin Nasirin, yarinyar tana da hankali da natsuwa." Daga haka suka yi sallama ya tafi fatiɗin shi cike da mafarkin Hanifa. Washe gari ya shirya cikin shadda gezna. Kwata-kwata baya son damuwa yanzu, tunanin yadda zai samu ya mallaki Hanifa kawai yake yi. Cikin rashin ƙwarin jiki ya isa fat ɗin iyayen nasa. Alhaji Tijjani da Mami suna zaune gurin cin abinci. Ya shiga da sallama a bakinsa, kai tsaye dining ɗin ya nufa, ya ja kujera ya zauna yana yamutsa fuska. Hannu ya mika dad ɗin nasa suka yi musabaha, sannan ya shiga fuska yana kallon mamin sai ya ce, "Mami, jiya da kyar na yi bacci, duk kuka bar ni a falon ni kaɗai." Mami ta buɗe bakinta cike da mamaki ta ce, "Mai son, kana nufin a falo ka kwana?" Gida kansa yi kamar wani maraya ya ce, "I mami, ba na so in je fat ina ni kaɗai, abin zai ƙara tsanani." Mami ta ce, "Wannan yarinya kowa ta ce bata kyauta min ba, duk tana nema ta mayar min da yaro lusari. Mai son, ni fa kwata-kwata jikina na bani kamar babu alkhairi a tarayyar ku da ita, shi yasa nake yi maka maganar Nasirin, ita ce daidai da kai."
Bata fuskar sa yayi ya ce, "Mami, jiya ma fa haka kika yi min, na yi miki shiru. Mami, kika ƙara yi min maganar 'yar lukutar yarinyar nan, kuka zan yi miki yasan." Cikin shagwaɓa yake maganar. Mami da Alhaji Tijjani suka saka dariya, ce Allah da ita mami ta kasa ganewa har yanzu. Mami na dariya ta ce, "Ta ina zan gane? Yarinya na nema ta mai da kai su su su. Zan so in ganta da ido na." Murmushi ya ce, "Zan kawo miki ita gida insha Allah." Taɓa bakinta ta yi ta ce, "To Allah ya kai mu lokacin, ina fata kar a samu wata matsala idan kun je gidan nasu." Mami, babu abin da za a samu insha Allah, zan amince. Mami, ni fa yarinyar tana suna, mahaifinta ne matsala, kuma dama mun taɓa samun saɓani da shi shekaru 5 da suka wuce. Mami ta ce, "Ai ka ji ko lokacin kana kan ƙuruciya, duk da ban san abin da ya haɗa ku ba, na san kai ne baka da gaskiya. Yanzu tunda kana son abin shi sai ka durƙusa masa." Da ta kalle ta a yatsa ne ce, "Yaro na ne zai je gurin talaka yana durƙusa masa? Lalle baki da hankali. In dai ina raye yaro na sai ya auri yarinyar. Komai kika ga an yi shi da kai to kana da kuɗi." Girgiza kai mami ta yi ta ce, "Allah ya bada nasara. Ai babu abin da na ce mai zafi a nan, ina fatan alkhairi." Cikin wata lafiyayyar shaddawa gambari riga da malam malam an yi masa wani irin aiki gaban babbar riga da bayan ta, kana ganin shi kasan alhaji ne mai kuɗi, kuma sun zauna ko ta ina. Gidan Abu, bayan sun yi karin kumallo kamar yadda suka saba, Hanifa ta miƙe za ta shige ɗaki, dama bawa makaranta tun da Alhamis ce. Abu ya ce, "Hanifa, da ki zauna, ina so na yi magana da ke." Ji ta yi gabanta ya faɗi, ta juyo a hankali ta dawo ta zauna inda ta tashi. Abu ya yi gyaran murya a natsaye ce, "Hanifa, tun da Allah ya sa na haife ki nake da buri akan ki, ko biyu kacal Allah ya mallaka min, ina alfahari da haka, kuma kullum cikin godewa Ubangiji nake bisa baiwar da ya yi mini. Jiya da daddare wani yaro ya zo min da magana a kanki, yana cewar yana son ki da aure. To tun wani na sallame shi, na faɗa masa cewar na yi miki miji, yayi haƙuri. Na san yaron sosai, yana da rawar kai, ko da wasa ban amince ki shiga huruminsa ba. Dole wata rana za ku haɗu a hanya, babu ke babu shi. Idan yayi miki wata magana ki ce babanki yayi miki miji, kin ji ko?" Hanifa da tunda Abba yake maganar take jin wani iri a jikinta ta ce, "To Abba, insha Allah zan yi maka biyayya kamar yadda kake so." Muryar tana rawa ta ƙarashe maganar. Amma dai kallonta take yi tana tausaya mata, tunda ba tun yau ba ta san ba ta son Nasiru, tunda tana faɗa da bakinta. Yace, "Je ki ɗauko Alƙur'ani mu yi karatu." Miƙewa ta yi tana jin wani irin jiri na kwasar ta. Ɗakin Amma ta shiga ta ɗauko Alƙur'ani, ta fito kenan suka ji sallama. Ana sauke kaya a cikin gidan. Abu ya miƙe a natse yana amsa sallamar ya fita. Kawai sai ya ga ana shigowa da buhunhunan abinci da katan katan ɗin taliya da makaroni gami da sauran kayan masarufi. Cike da mamaki Abu ya ce, "Wannan kayan fa daga ina? Ku daina saukewa, ba gidan nan ba ne." Wani matashi ce, "Ya shi yi shiru kawai, kwanan nan zaka daina sanya yadukan ta yabo domin yarka ta jawo maka arziki har gida. Ha ha, dama wannan yarinyar taka da kake boyewa ashe ka san kaddara ce, shi yasa kake kaffa kaffa da ita." Suna shakiyanci suna sauke kaya har sai da tsakar gidan ya kusa cika. Sannan ɗaya daga cikin ya ce, "Ya Shek Alhaji Tijjani canji yana jiran ka a waje." Yana gama maganar shi fita daga gidan da sauri. Kafin Abu ya ce wani abu, Nasir da Hafiz sun shigo cikin gidan suka dinga bin kayan abincin da ke jibge da kallo. Nasir jikinsa yayi sanyi domin ya riga ya fahimci komai tunda ya ga Alhaji Tijjani da yaron sa tsaye a waje. Hafiz ya ce, "Abu, wannan kayan fa kuma me ya kawo wancan mutumin ƙofar gidan nan?" Daga masa hannu yayi kawai ba tare da ya ce komai bai fita daga gidan. Shi kuwa Nasir jikinsa a sanye ya buɗe ɗakin sa ya shiga. Zubewa ya cikin kujera yana jin wani irin zafi a zuciyarsa. A da yake yi, Allah ya sa ka da kuɗi saran jayi zuciyar Abu. Alhaji Tijjani sai bin unguwar da wani irin kallo yake yana yamutsa fuskarsa. Idan ban da dalili babu abin da zai sa ya shigo cikin unguwar, domin duk mutanen cikin ta ba tsarinsa ba ne, don dai babu yadda za a yi ya hana ɗan shi abin da yake so, shi yasa kai yake biye masa. Amma shi a ra'ayinsa ya fi so Khalid ta aure yar gidan shugabannin ƙasa, amma ta bige da yar talaka. Abu ya fito cikin kamala ya mika masa hannu suka yi musabaha da juna, ya mika Khalid ma suka gaisa. Alhaji Tijjani yana yamutsa fuska ce, "Ina fatan Alaramma ya ga sako na." Abu ya ce, "Wani irin sako, Alhaji?" Gyaran murya Alhaji Tijjani ya ce, "Wannan iyayen kayan abincin da masarufi da na jibge maka a cikin gidanka sun isa ka gane komai." Abu yi murmushi tare da gyara tsayuwarsa ya ce, "Madalla, na gode Alhaji, Allah ya ƙara sutura da rufin asiri. Ni ba zan ce maka ba mabukaci ba ne, hakika ina buƙata, to amma kullum Allah ne da ita. Ubangiji baya hana ni abin da zan kawo gida mu sanya a bakin. Wannan kayan abincin da ka sa aka jibge min sun yi min yawa. Abin da ya fi kamata kai shine ka kai su gidajen marayu, sannan ka nemi mabukata sosai sai ka sadakar musu. Ni Allah ya yi min rufin asiri, na fi ƙarfin ciki na." Wani irin murmushi Alhaji Tijjani ya ce, "Ararama, wannan kauli da ba'adin duk kai ka san su, ni dai kayan abinci kai na bawa saboda ina neman biyan buƙata a gurinka. Kana iya zuwa ka je ka sadaukar da su, babu damuwa. Babban abin da ya kawo ni gurinka shine yaro na ya faɗa Yana nuna Khalid da ke tsaye kan sha ƙasa ya zura hannuwansa cikin aljihu. Ta ci gaba da cewa, yaro na ya ga yarinyar ka yana son ta da aure. Jiya ya faɗa min ya zo gurin ka kan maganar ka ce wai ka yi wa ‘yarka miji. Hakika ban ji daɗin wannan maganar ba a ma. Kai abin alfaharin ka ne ‘yarka ta auri yaro na, kuma ta ɓangaren ka abin alfaharin ka ne ka haɗa zuriya da ni. To shine na ce ni bari in taso kafa da kafa in same ka kan maganar. Ina so idan da hali maganar da ka faɗa kan ‘yarka ta warware. Ina so ka mallaka wa yaro na ‘yarka, ko nawa kake buƙata ni zan baka, ka faɗi nawa ne sadakin ‘yarka, tun daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 10 za mu biya. Maganganun Alhaji Tijjani sun yi matuƙar yi wa Abu zafi a zuciyarsa. Shi mutum ne mai kawaici da danna ɓacin rai akan daidai, ana yi masa abu a rayuwa yana kau da kansa, amma yau yanda yake jin ciwo game da maganar banzan da Alhaji Tijjani ya zo masa da ita ya sa ya buɗe bakinsa ya fara magana a kausashe. Alhaji, duk na ji maganar ka kamar yadda na masa cewar na yi wa Hanifa miji, haka ne, babu fashi. Kuɗi ko mulki ko sarauta ba su isa saka ni na kwanta alƙawarin da na ɗauka ba. Bana buƙatar kuɗi, na fi buƙatar kwanciyar hankalin yarinya ta Hanifa. Ba sayar da ita zan yi ba, idan ma zan sayar da ita kai baka da kuɗin da zaka iya siyan ta. ₦5,000 kacal nake buƙata a matsayin sadakinta, kuma ba daga ɓangaren ku ba. Saboda haka bana buƙatar komai naka Alhaji. Wannan kayan abincin da ke zube min bana buƙatar su, ni na riga na yi wa Hanifa miji, yayi haƙuri ya nemi wata yarinyar. A hasala Alhaji ya ce, ƙarya kake ka ce baka buƙatar wani abu a guri na, dube kafa, dubi gidanka, dubi suturar da ke jikinka, ya faɗa yana taɓa yadin ta yabo ɗin da yake jikin Abu. Cikin izgili ya ci gaba da cewa, dama ku 'yan izala ba ku da mutunci, ba kwa ƙaunar duk wani abin arziki a cikin duniyar nan. Daga zarar an yi magana sai ku fara faɗin Allah da Annabi. Har ni za ka faɗa magana? Idan banda yaro na ya nace kan yarka mai gadin gidana baka isa na ɗauke ka ba. Dad, Khalid ya katsa mahaifin nasu daga hayaniyar da ya ce. Abu kuwa shiru yayi yana mamakin ƙarfin hali irin na mutumin. Ya zo ƙofar gidan shi ya dinga ƙoƙarin wulaƙanta shi, gashi har an fara taruwa a gurin. Muryar sana ɗan ya ce, Dad, na yi rufin raye suna da yar shi, ya ce bai yarda ba. A rayuwata ban taɓa tunanin zan zo gurin wannan mutumin neman alfarma ba, amma saboda yadda Allah ya jarabce ni da tsananin ƙaunar yar shi na zo na kaskantar da kaina gurin shi. Duk da haka ya iya karɓi maganar da muhimmanci. Yarinyar ka ita ta koya min yadda zan so ta, faɗa yana kallon Abu ya ci gaba da cewa, ya Shek, yarka Hanifa ni take so. Duk wani wanda zaka aura mata a yanzu za ta zauna da shi ne kawai domin ta yi maka biyayya. Ina mai baka shawara ka aura min ita domin samun natsuwarka da kwanciyar hankalin yarka. Alhaji Tijjani ya buge babbar rigar sa ya bi bayan Khalid da tun da ya kare maganar shi ya bar gurin cikin tsananin bacin rai da damuwa. Jama'ar da suka taru a gurin suka yi wa Abu ca aka, masu zagin suna yi, masu faɗin ya cuci kan suna yi, wasu tsantsar wautarsa suke ganin cewa arziki ya zo masa yana guduwa. Da yawa daga cikin suna faɗin ina ma yarsu ce, da sun ba da kai bori ya hau. To ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.